Gida ne muke haya ni da kai, ina biyan haya, kana biyan haya. Amma sai ka ce yanzu ka fi ni daraja a gidan. Ba kai ne mai gidan ba, ko naka ne? Haya kake. To wannan duniyar wai taka ce? Ko kuɗin haya ma kana biya ne a wannan duniyar? Haka nan kake zaune nake zaune, ta Allah ce. Allah ne ya kawo ka duniya, shi ya kawo ni duniya. Shi ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, walaƙad karramna bani adama, haƙiƙa mun daraja 'ya'yan Adam. In dai kai ɗan Adam ne, to kana da daraja. Kuma matuƙar ba mu yadda da wannan ba, to an samu matsala. Dole sai mun yadda mu 'ya'yan Adam ne. Hanyar yadda da haka kuwa ita ce ka yadda ina da daraja. Hanyar ka yadda ina da daraja kuwa ita ce ka yadda ina da ‘yanci. Ran da ka ce ba ni da ‘yancin in yi tunani irin nawa, sai na yi irin naka, to yanzu fa kai kana so ne ka ce kai ne wanda kawai Allah ya baka ƙwaƙwalwa, ni bai ban ba. Kuma Allah ya daraja ni da ƙwaƙwalwa kamar yadda ya daraja ka da ita. Ƙwaƙwalwarka ba ta fitawa ba. Ran da ka ce ba dama in fahimci abin da baka fahimta ba, to ka ce ba ni da ƙwaƙwalwa tawa kenan. In dai ina da tawa ƙwaƙwalwar, sai ka bari in yi tunani in fahimci abin da na fahimta. Babu laifi ka tallata mun, babu laifi ka tallata mun fahimtarka, ka ce ni yanda na fahimci kaza, kana ganin da kaza na fahimta da yafi. Amma ba za ka fahimtar da ni fa sai ka yadda cewa ina da ‘yancin in fahimta ɗin, kuma ina da ‘yancin in saba wa fahimtarka. Amma da zaran ka ce ban da ‘yancin in saba wa fahimtarka, to bautar da ni kake so ka yi. Ka hana ni wannan darajar da Allah ya bani, ya ce ya daraja ɗan Adam, kuma ya ce wa hamalnahum fil barri wal bahr, kuma muka ɗora su ‘ya'yan Adam, muka ba su daman su yi tafiya, su yi harkoki akan tudu da teku. Galibin halittu da Allah ya yi wa waɗanda ba mutane ba, ba su da wannan damar. Sannan wa razaqnahum min at-tayyibati, kuma muka azurta su da abubuwa waɗanda suke masu kyau, abubuwa waɗanda suke na halal. Ɗan adam shine aka ba shi damar ya zaɓi halal kafin ya ci. Sauran halittu, idan saniya ta zo tana tafiya, duk inda ta ga ciyawa sai ta yi mai, sai ta ci, ba ruwanta da wanda ya shuka. Ba haka ba ne? To amma mai raka shaniyar shi kuma yana da hankali, ya san gonan mutane. In ya bari aka saniya ta shiga gonar wani ta ci masa tsiro guda ɗaya, ya yi laifi, ya sauka daga matsayin ɗan adam, yana nema ya zama daidai da saniyar shi. Ina fata ana fahimta. Malamai sun yi ta tattauna cewa da Allah ya ce Allah ya fifita ɗan adam akan sauran halittu. To wai da me ya fifita shi ne? Wasu suka ce da hannu, saboda ƙafa ta tafiya daban, ta cin abinci daban. Wannan daraja ce. Ha? Kaga an wa rago guda hudun, amma ba dama ya ɗauko abinci ya kai. Haka saniya, haka. Wasu ka ce kyawun halitta. Amma al'imamul Ƙurtubi bayan kawo wa'annan maganganu sai ce babban abu shine Allah ya fifita ɗan adam ne da hankali. Hankali na yin tunani, na sanin ya kamata. Kuma wannan shine abin da muka watsar a ƙasar nan. Mun kasa sanin ya kamata. Na san ba za ka yi musu da ni ba in kai ma ba irinsu ba ne. In na ce maka mai kashe mutane ai bai amfani da hankalinsa ba. Ko za ka yi musu da ni? Babu. Mai garkuwa da mutane bai amfani da hankalinsa ba. To al'ummar da ake kashe su suka dawo suna jayayya akan wasu abubuwa na fahimta, kai baka iya fahimta ba, wannan bai iya sallah ba, wannan bai iya yaban annabi ba, wannan bai, sun yi amfani da hankalinsu? Ba su yi ba. Babban abin da yake gaban malamai shine su yi ƙoƙari kallon da ake mana a ƙasan nan na cewa mu ke kashe kanmu, su yi ƙoƙari su cire mana wannan kallon. Shine babban abin da yake gaban malamai. Ba kawai wannan ya saki bakinsa ya zo ya ɗauko sahabbai ko ma ƙila har da annabi a yi ta maganan da ba za ta mana maganin damuwarmu ba. Kuma ba in wani ya saki layi kuma mu kama yi kuma dukanmu mu ma mu saki layi ba. Wasu masail ɗin an yi ta tattauna su shekaru da shekaru, amma yanzu babban abin da yake gabanmu shine mu dawo mu zama a yadda ma mu mutane ne. In ka duba jaridun yau ba daɗi, ko ina ka duba. Ɗan dama-damanta za ka ji an ce gwamnonin Arewa sun ce a daina koran Fulani. Don Allah, yaushe ƙabilar mutum, yaushe yaren mutum ya zama aibi? Yaushe Fulatanci ya zama matsala? Yaushe kiwo ya zama tashin hankali? A duk duniya kiwo abin alfahari ne, domin yana haɓaka tattalin arziki. To amma a Najeriya ya zama tashin hankali. Masu kiwon gwamnati bata daraja su ba, bata ba su ƙarfin gwiwan su yi kiwon ba, 'yan ƙasa ba, su kuma sun wulaƙanta kansu. Yau ka ji an ce sun yi garkuwa, sun yi kaza. Don Allah, malamai ku tashi ku bi Fulanin nan cikin dazuzzukansu, ku wayar musu da kai, su dawo kan turba, su gane su masu daraja ne. Barin gaya muku gaskiya, ba Bafulatanin yau ake magana da shi ba. Duk wannan maganar da ake yi ba Bafulatanin yau ake magana da shi ba, Bafulatanin shekaran jiya ake so a ciwa mutunci, in baka sani ba. Wane ne Bafulatanin shekaran jiya? Ha? Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, daga nan ake so a ɗauko zancen, in kai baka gane ba. Kai, an wuce nan ma, addinin da suke yi ake so a ciwa mutunci. Shi yasa aka yi algungumuncin da aka kawo musu bindigogi. Wallahi tallahi na rantse da Allah, Kuma ba zan yi kafara ba. Da yawa daga cikin Fulanin da suke ɗauke da AK-47, ko sunanta ba za su iya faɗa ba. Ka ce masa ya ce AK-47, ba zai iya faɗa ba, saboda bai da ilimin, bai da wayewar da ya san inda ake sayar da makami. Wane ne ya kawo masa makamin har cikin dajin da yake ciki? Wa ya kawo mishi? Arewan nan so ake a game ta gaba ɗayanta da kashe-kashe da wulaƙanci da rashin mutunci. Shi ya sa kaga dai Gabas ta Tsakiya ba a gama rigimar ba har yanzu. Kashe-kashen bai ƙare ba, tashin hankalin bai ƙare ba. Arewa maso gabashin Najeriya nake so in ce. Za ka musulunta? Ka ce la ilaha, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To yanzu kai musulmi ne. Ma'anar wannan magana da ka faɗa shine ka yadda babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, kuma ka yadda za ka bi tsarin Annabi Muhammad wanda Allah ya aiko. Musulunci an gina shi akan abu biyar ne. Wannan kalma da ka faɗa, sai kuma sallah da muke yi sau biyar a rana ɗaya, sai azumi, nan da wata 2 ba za mu ci abinci da rana ba, sannan kuma sai zakka, in kana da kuɗi za ka ba da kashi 2.5% matalakawa, sai kuma hajji, zuwa aikin hajji a ƙasar Saudi Arabiya. Ka fahimci wannan? Ka amince? To kai musulmi ne. Menene sunanka?
Suna Gad.
Eh?
Gad.
Gad. To kana son ka zama Gad musulmi ko kana son ka canja suna?
Gad, ai musulmi ba amsa Gad.
Ba ka son Gad?
Musulmi ba amsa Gad.
A musulmi kowane suna yana ansawa in dai mai kyau ne. Eh.
A bar mun suna.
To shikenan, sunanka Gad kuma musulmi. Je kai wanka, a kai shi wanka. Ka san wasu suna ganin wai in ka zama musulmi sai an canja ma suna. To sai ka tambaye su, Umar ya sunan shi kan ya musulunta? Usmanu ya sunan shi kan ya musulunta? Ba a canjawa sai idan yana da mummunar ma'ana. An fahimta da kyau? Na'am. Nake ce maka arewa maso gabashin Najeriya ba har yanzu ba a gama kashe-kashe ba. Yau BBC suka ba da rahoton 'yan gudun hijira a jihar Yobe, mutane suna ta gudun ƙauyuka saboda farmaki da ake kai musu. Ga jihar Sokoto, ga jihar Niger, ga jihar Kaduna, ga jihar Zamfara, kai har Abuja ta fara samun rabanta na 'yan garkuwa da mutane. Arewa ake so a game gaba ɗaya har sai ka kasa fitowa ka samu bakin magana. To a wannan yanayi sai zamana cewa wai ba mu da aikin yi kuma sai tono tsohuwar rigimar da take cikinmu. Duk a ɗauke hankalinmu, duk kashe-kashen nan ba za mu ce komai ba sai tsohuwar rigima da muka saba yi da ita, a rufe masallaci, a buɗe masallaci, a hana wa'azi, a kama malam wane. Shikenan wannan abin da za mu iya yi? Ba za mu iya hana kashe-kashe ba? Allah ya sauke, Allah ka shirya mana. Ai matsalar al'umman nan, matsalar al'umman nan ta kai ga mu bar komai sai mun hana wannan kashe-kashen tuku. Wasu suna ganin kuma wai darajar ɗan adam shine ya samu kuɗi, ya samu matsayi na siyasa ko kaza da kaza, ko kuma ya sa alkyabba mai ɗan haske-haske. Wannan ba shine daraja ba. Wasu sun yi tunanin wannan abin duniya shine daraja. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Dan adam kenan, Idan Ubangijinsa ya daraja shi daraja irin ta matsayi da abin duniya, ya ba shi ni'ima, sai ya ce Allah ya daraja ni. Har ma ka ji yana cewa kai baka sanni ba ne? Ko baka taba ganin wani ya haka ba? Da kayan motsi, kai baka sanni ba, ka san ni waye kuwa? Mu ne garin nan. Ka ji wai su ne garin nan, in wasu ba sa nan ba. Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizquhu fa yaqulu rabbi ahanan. Amma idan Allah ya jarabce shi sai ya kuntata masa arzikinsa, sai ya ce Allah ya wulaƙanta ni. Kada ku yadda ku ɗauka cewa in kuna cikin talauci Allah ya wulaƙanta ku, kar ku ɗauki wannan. Allah yana ƙaunar ku duk da talaucin da kuke ciki, amma ku yadda ku mutane ne. Ku rabu da duk wani abu da zai zubar muku da mutunci har a dinga ganin koranku daga wani ɓangare na duniya ko na ƙasar nan kamar wani abu ne, kamar kyautatawa ne. Mutanen gurin in an ce a kore ku sai su ji an cire musu ƙaya. Kar ku yadda da wannan. Duk inda kake ka yi ƙoƙari ka zama wanda amfaninka ya sa an ga kai mutum ne mai daraja. Amma kawai shi kenan sai mu zauna sai faɗa da junanmu, sai zage-zage, sai saɓani, sai kaza, ana ta kashe mu, ba za mu gyara ba. Yaushe za mu gyara? To sai Allah ya nuna wa ɗan adam ba haka ba ne. Kalla balla tukrimuna al-yatim. A'a, ba maganar wai Allah in ya baka kuɗi ya daraja ka ba ne. Matsalar ku ita ce ba kwa girmama maraya. Don Allah, maraya nawa ne yanzu a ciki a kam ɗin 'yan gudun hijira a Maiduguri? Maraya nawa ne a jihar Yobe? Maraya nawa ne a jihar Sokoto? Maraya nawa ne a jihar Jigawa? Maraya nawa? Me muke yi a kansu? Ko tunaninsu ma ana yi? Kalla balla tukrimuna al-yatim wala tahudduna ko wala tahadduna ala ta'amil miskin. Kuma ba kwa kwadaitarwa ma a ciyar da mabukaci. Ha? Yau idan mutum zai taho daga wata ƙasa ta duniya, bai taɓa shigowa Najeriya ba, in ana so a ga, kuma yana so ya kewaye ƙasar, ya san ina ne arewa, ina ne kudu, in ana so a ce masa ga inda zai gane iyakar arewa, kawai abu ɗaya za a ce masa: duk inda ka je tasha ko gidan abinci ko teburin mai shayi, ka ga almajirai sun kewaye ka, ka shigo arewa. Don Allah, wannan ba shi ne kamannin arewa ba? Ina tambaya ne don Allah, kuma na ce don Allah, wannan ba shi ne kamannin arewa ba? To inda kuna kwaɗaitar da ciyar da miskini, inda kuna ƙoƙarin ‘yanta wa'yannan yara su zama mutane, za a samu haka? Amma duk baya cikin program ɗin malamanku. Sai kawai malami ya zauna ya tono wata magana ta saɓani wacce san idan ya jefa ta za a yi rigima a kai. Kuma yana jefowa daman don ku tafe ya jefo, ku kuma shi kenan kun samu aikin yi, sai ku tafe, eh wallahi, ai ye sai ai tai ana kashe ku, hankalinku na wani waje, an ɗauke hankalinku daga abin da ya kamata ku yi tunanin shi. Saboda haka, wala tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna turasa akalan lamma, kuma kuna cin gado, abin da aka bari na gadon mutane marasa ƙarfi, kuna ci ci na ganin dama.
Ci na nuna isa baya faruwa a cikinmu? Mutum nawa ne yake danne gadon masu gado a cikinmu? Gonaki nawa na gado ne a ƙauyuka suka ɓata? Za ka iya kawo ƙididdigarsu? Yaro wanda yake aka cinye dukiyar gadonsa, aka hana shi rayuwa, ya zama ɗan ƙwaya, ya haukace, ya ɗau bindiga saboda an cinye gadon shi, guda nawa kuke da shi a arewa? Ka nemo statistics, za ka ga adadin bai da kyau. Wa tuhibbuna almala hubban jamma, kuma kuna son dukiya so na tsanani. Baka ganin yanda ko liman ne ka ga ya cika gaisawa da mutum, to za ka ga yana da, ba haka ba ne? Onye kuɗi kenan, ba onye Hausa ba. Daka idan muna so mu zauna lafiya, sai mun yadda da mutuntakar mutane, mun mutunta junanmu. Amma ba kawai wai kai baka ganin idon kan kowa da gashi ba sai wanda yake iya baka kwabo. Allah ya halicce mu duk mutane ne, muna da daraja. Allah ne ya ce, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa." Mun halicce ku, mu muka halicce ku daga namiji da mace. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, kuma muka sanya ku ƙasa-ƙasa, ƙabila-ƙabila. Ba don ku yi rigima da kowa ba, ba don ku yi faɗa da Fulani ko da Hausawa ba. A'a, lita'arafu, don ku san juna. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi daraja a cikinku shine wanda ya fi tsoron Allah. Wato, halittar mutane su zama yare-yare, kaman ka je ma'aikata ne, ka ga an yi ta department department ko? To kuma sai 'yan wannan department ɗin sai su yi faɗa da 'yan wayancan department ɗin? Ko kuma kaman ka je gida ne ka ga an yi shi ɗaki-ɗaki, sai mai masu kwana a wannan ɗakin su yi faɗa da na wannan ɗakin, kawai saboda ba ɗakin su ɗaya ba? To ai haka duniyar take. In ma ka ce za ka yi rigima da ni akan dan me na zama Bafulatani, to kai da ka zama kaɗo, a andi kaɗo ko? Ko a andata? A andi kaɗo ko? To o kaɗo ai. A kaɗo ba Bahaushe ba ne, duk wanda baya jin Fulatanci shine kaɗo. Fullo kuwa shine wanda yake jin Fulatanci ko da ba shi da ko ba shi da na'i, ba shi da na'i, ba shi da bali, ko jirogal ma o wala. To mutum ba son mu yi Fulatanci ba shikenan ba, sai ya zo fidda mu. Haka kawai wai a ce an tsani wani yare? Eh, mun yadda akwai masu laifi a cikin Fulani. Mun yadda da wannan. Kaman a kowace ƙabila akwai masu laifi. Amma tsarin mulkin ƙasarmu cewa ya yi idan an samu mai laifi 10 ko 100 ko 20 a cikin wani yare, a kyari yaren. Haka tsarin mulkin Najeriya ya ce? Duk mai laifi a kama shi a hukunta shi. Tun yaushe muke cewa a daina barin masu laifin nan, a kama su a hukunta shi, a hukunta su? Kun kasa kama su ku hukunta su. Yanzu kuma kun yadda an raba ƙasa, ana cewa wani ɓangare kaza, wai har wasu 'yan ƙasa a Kaduna ne sun je za su yi taro, kuma aka kama su, wai za su ce ba su goyi bayan a kori Fulani ba. Shi ma wannan ya zama laifi. Kenan an haɗe mana kai gaba ɗaya, kuma ana amfani da hukuma don a ci mutuncinmu kenan ko? Ku ne kuke da ikon ku hana masu laifin cikin Fulani, sannan ku hana masu laifin kyaran Fulani. Don laifin kyaran Fulani laifi ne a ƙasa. Kowace ƙabila tana da daman ta shiga ko'ina a ƙasa. Wanda ya hana ta ya saɓa wa tsarin mulkin Najeriya, a kama shi a hukunta shi.
Ka san mu namu karatun sai a hankali. Allah ya sa mu gama lafiya. Eh, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Su Fulani su yi haƙuri kuma su yi ƙoƙarin bayyana masu laifin cikinsu. Su kuma shugabannin Arewa su yi haƙuri, su yi ƙoƙari su gyara Arewa, a daina kashe-kashe, a daina ɓanna. Malaman Arewa su yi haƙuri, su bar jayayya a tsakaninsu, su dawo su yi maganan gyara Arewa tukun. Ba sai ana zaune lafiya a Arewan ba ma za ka yi masallacin da za a rufe. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ya kawo walwala da dukiya cikin ƙasarmu.